Zanga-zanga a garin Daura da Katsina fa sun ƙara nufan gidan Baba Buhari kamar yadda kuke gani. A garin Kano kuwa mun waye gari da 'yan zanga-zanga suna ɗaga tutar ƙasar Rasha. Babban abin da mutane suke tambaya shine, me ya haɗa wannan zanga-zangar da kuma ƙasar Rasha? Wasu daga cikin 'yan zanga-zanga sun buƙaci shiga gidan gwamnati, aka hana su, amma kuma wannan wasu daga cikin 'yan zanga-zangar ne suke sallah, suke addu'o'i kamar yadda kuke gani. Labarai na yawo da cewa fa Hajiya Mariya Sunusi Ɗanta ta mahaifiya ga Alhaji Aliko Dangote fa ta ce ta yafe wa duk waɗanda suka fasa shagunan da suka kwashi kayan abinci da aka zanga-zanga ta ranar farko. Mutane da yawa na ga suna yawo da labarin, amma ban tabbatar da sai hancin shi ba. Wannan kamar ta gani masu zanga-zanga ne kai tsaye daga Port Harcourt. An ci gaba da zanga-zanga a Abuja rana ta uku. Amma fa jami'an tsaro ba su bar sun yadda ya kamata ba. Kamar gani nan ana baza musu tiya a gas ne da kuma sauran abubuwa nan, kamar kuke gani ana korar su. Wasu matasan ku a yayin zanga-zangar sa Abuja sun kaɗo jaki suna kaɗa suna cewa Tinubu jaki ne, bara ku ji. Gwamnan Borno kuwa, Gwamna Professor Baba Zulum fa ya ce ya ɗage dokar takaita zirga-zirga da aka yi a jihar Borno. Har yanzu kusan tambayar da kowa yake shine, shin me ya haɗa wannan zanga-zanga da ɗaga tutar Rasha? Wasu ma kira suke da ƙasar Rasha ta wata cece su kamar yadda kuke gani. Wasu suna ganin da cewa ɗaga tutar Rasha shirme ne, domin kamar suna kiran ƙasar Rasha ta wata mana mulkin mallaka ne. Wasu kuma suna ganin da cewa ɗaga tutar abu ne mai kyau. Amma ba abin tambaya a nan, shin me kuka fuskanta a ɗaga tutar Rasha? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.